Bismillahirrahmanirrahim. Ɗanyar guba, kashi na 9. Lura da irin kallon ƙorillar da yake mata ya saka ta saurin miƙewa ta juya masa baya. Sai dai bata sani ba, ta yi rufin kan uwar daɗi ne. Domin ko juyawar da ta yi ma wani abin kallon ta juya masa, abin da ya fi tafiya da imaninsa fiye da komai. Lumshe ido ya sake buɗewa a ransa yana ƙara yi wa Allah godiya. Da a cikin ƙaddara ya ba shi mata da ta mallaki kwatankwacin abin da yake so. Duk da ko alamu bata kama ƙafa wasu ba a komai, kuma ita ɗin doguwa ce akasin guntuwar halittar da ya ƙwallafa wa rai tun daga ƙuruciya. Duk da an samu akasi ta fito daga addinin da ya saɓa da nasa. Ganin tana yunƙurin tafiya ya sanya shi saurin miƙewa ya riƙo hannunta yana faɗar, "Sorry my dear." Ƙwace hannun nata ta daga riƙon da ya yi mata ta juya a ƙufule tana faɗar, "Me ka zo yi a nan? Kwanan ka nawa rabonka da ka zo? To tun wuri ka juya ka tafi, bana buƙatar ka a nan. Ka koma gida tunda sun fi ni muhimmanci." Sake matsawa ya kusa da ita yana ƙoƙarin sake riƙo hannunta ta goce. Cikin kwantar da murya yake faɗar, "Na sani kina san da cewa ina son ki. Akan ke da John ba abin da ba zan iya ba. Kin san cewa wannan area tana daga cikin area masu hatsarin kusanta ga masu riƙo da irin addini na. Ni ma ba don wanzuwar ki a nan ba, da ba abin da zai saka ni ci gaba da saka rayuwata a hatsari saboda kare ki da yaranki. Ki fahimce ni mana, Rose." Ji waɗannan lafaza da suka fito daga bakinsa ya saka ta saki fuskarta tana faɗa, "Na sani ka saka rayuwarka a hatsari da yawa saboda ka ceci rayuwata. Ina alfahari da hakan kuma ina godiya. Sai dai duk da haka ba na son kana yin nisa da ni, saboda hakan kan iya jefa mu a matsala." Tana zuwa nan ta ɗaga zancen nata aya, sannan ta ja dogon numfashi ta sauke ta ce, "Well, me ka zo mana da shi? Na san kamar eagle kake, ba ka sakuwar banza." Ya yi ɗan murmushin jin daɗi ganin ta ware. Hakan ya saka ya kamo hannunta ya sumbata kafin ya ce, "Wasu kuɗi na samu masu ɗan dama, kuma kin san duk duniya ba ni da wanda na yarda da shi akan kuɗi sama da ke." Ya saka hannunsa a aljihu yana ƙoƙarin fito da kuɗin da ke ciki, yayin da ita kuma take ƙara washe baki kamar gonar auduga. Daidai lokacin suka ji an banko ƙofar ɗakin da ƙarfi ana faɗar, "Ina shagen yake? Fito yau kwananka ya ƙare. Ban faɗa maka kar ka sake zuwa nan ba." A cikin fusatacciyar murya ake magana. Nan da nan jikin Rose ya haƙuri. Domin kuwa duk jiji da kanta da rawar kai tana tsoron shi matuƙa. Sarai ta gane ko waye mai magana. Uncle ɗinta ne, Yohanna. Ba komai ya saka take tsoron shi ba sai dan sheɗancinsa. Sheɗani ne na ƙarshe kuma azzalumi mai busasshiyar zuciya. Tana kuma sane da tsanar da ya yi wa Ajasu. Kasancewar shi ko kaɗan baya son raɓar inda musulmai suke a ƙasar. Ba ta mantawa akwai lokacin da aka yi aika-aikar yankan musulmai a garin Jos a shekarar 2011. Shi ma uncle ɗin nata yana ɗaya daga cikin marasa imanin da suka dinga wulaƙanta musulmai suna yi musu mummunan kisa kamar sun sami kiyashi. Ba za ta manta ba, wata rana ta ji labari a bakinsa cewa a ranar idin babbar sallah ta wannan shekara sun ratsa musulmi a masallacin Idi suka yi musu kisan gilla, sannan suka sakale su kamar yadda ake sakale ragunan layya, suka kunna wuta suka gasa naman su. Ba don su ci ba, sai don kawai su wulaƙanta gawawwakin. "Za ka fito ne ko sai na same ka a ciki?" Ya fitar da sautin amo mai ƙarfi cikin tsawa a karo na biyu, wanda hakan ya saka hantar cikin ta kaɗawa, har ya tilasta mata yau fitar butu daga rami ta bayyana a farfajiyar gidan. Shi kuwa gogon da ya ga haka sai ya fara neman wurin ɓuya, amma da ya tuna cewa Baba Bitrus yana gida, sai ya ji kaso mai tsoka na damuwarsa ya zaftare, duk da ya sani cewa shi kanshi Mrs. Bitrus ɗin ba ƙaunar shi yake ba, to amma ya sani ba yadda jaki ya iya da kayan teki, dole dai sai ya ɗauka. Don haka a ɗarare ya sako ƙafarsa waje, musamman da ya ji muryar Baba Bitrus a waje yana tambayar ko lafiya. Yohanna ya bi shi da irin kallon da mayunwacin zaki kan yi wa abincinsa, sannan ya dawo da duban shi ga Bitrus rai a jagule ya ce, "Big bro, ba zan iya jure ganin wannan a gidan nan ba. Ka ce kada ya sake zuwa ko kuma na illata shi. Ita ma idan ta sake janyo shi sai na hukunta ta." Bitrus ya yi murmushin takaici kame ce, "Ni ma ba na son ganin shi, amma kuma ka san ba zan iya dakatar da shi daga zuwa nan ba. Mutum ɗaya ne zai iya yin hakan, ita ce Rose, kuma ka san ba za ta aikata ba. Ni kuma ba zan iya dakatar da ita ba. Ka yi haƙuri ka tafi, zan ba ta shawara." Duk wannan zancen suna yin shi ne cikin English da suke amfani da shi wurin tattaunawa. A kufule juya ya tafi bayan ya aika wa Ajasu mummunan harara mai nuni da zaka sani. Kallonta kawai Bitrus ya girgiza kai. "Ki kula da kyau." Banda wannan kalmar bai furta mata komai bai juya ya tafi. Ta bi bayan ƙeyarsa da kallo, zuciyarta na saƙa mata abubuwa da yawa da ta kasa gano dalilin wanzuwarsu.
Wasu abubuwan ma idan ta fara tunanin ta yaya suka kasance, sai ta ji ƙwaƙwalwarta na barazanar tarwatsewa. Don haka ta ɗauke idanuwanta daga kallon inda ya wuce, ta mai da su kan Ajasu, tana masa murmushin da ke ƙara sace zuciyarsa, har yana jin cewa ba zai iya barinta ba. "Mu koma ciki," ta ce da shi, kanta kuma shigewa ɗakin, shi kuma a ɗan tsorace bi bayanta. Bai da ya zauna bai sake ciro kuɗin ɗazu ya miƙa mata. "Ki saka mana wannan a ma'adananmu, sai mun yi waya." Daga haka ya fice daga gidan da sauri. Yana ɗaukar mashin ɗinsa ya bashi wuta har ya fice daga unguwar. Domin tun lokacin da ya jiyo ihun Yohana a kansa kuma ya fito ya gan shi da takobi tsirara, ya ƙara tsinkewa ga lamarin ƙiyayyar arnan jihar gare su. Shi kuwa ba shakka bai gaji da rayuwa ba. A ganin shi ko yatsa bai tsoma a duniya ba, balle ya fara mafarkin barinta. To me ma ya tauna balle ya haɗa? Yana da manya-manyan mafarkan da yake so ya cika kafin ya bar duniya, wanda biyu daga cikin su ne ma ke saka shi sanya rayuwarsa a haɗarin kusantar Ras, kuma har zuwa yanzu bai cika ko ɗaya ba. Ya zama wajibi a gare ni na ƙaurace mata. Sai dai ba abin da za a fasa, don ko karyewar biri ba ta hana shi hawa rumbu. Sai dai zuwan ne kawai zan ɗan tsahirta. Ai ja da baya ga rago ba tsoro ba ne, shirin faɗa ne. Da wannan tunanin ya ƙarasa cikin gidansa. Bayan ya yi fakin ya shige ciki. Ya ji daɗin rashin tarar da matarsa a gida domin kuwa baya son tuhuma. Shi yasa ita ma ya bata freedom na fita duk sanda ta so matsawar ta tambaye shi. Yau hakan zai kawo raguwar tuhuma daga gare ta a duk lokacin da zai dawo gida cikin wani yanayi ko yake son ya gudanar da ayyukan shi na sirri. Domin kuwa ba shi da wani asirtaccen wuri da ya fi gidansa. Shi yasa ko da ta samu aikin nan da farin ciki ya bata damar farawa da cikakken 'yancin amsar kowane program har na ƙarfe 11 zuwa 12 na dare. Taɓɗija. A falo ya mazauni bayan ya kunna fanka ya sha ruwan fiye watan da ya ɗauko daga cikin firiza ya shigo da su. Ya zauna saman tiles ya yi ɗaiɗai yana mai da numfashi tare da fitar da huci kaɗan-kaɗan domin ya razana ainun. Bayan wasu daƙiƙu da ya ji ya sami ‘yar nutsuwa, ya ciro wayarsa a cikin aljihu tare da katin da mutumin ɗazu ya bashi. Har ya fara shigar da lambobi a wayarsa, sai kuma ya shiga nazari da tuhumar kansa. Shi me yasa nake aikata abubuwan da suka saɓawa mai hankali? Yanzu abin da nake shirin aikatawa daidai ne? Me yasa zan kira mutumin nan bayan na san matata yake nema ba da sanin shi ba? Idan malam ya ji abubuwan da nake aikatawa ya zai ji a ransa? Shi kaɗai yake ta jero wa kansa tambayoyin, yana ƙara jujjuya wayar da ke riƙe a hannunsa, yana shawarar kira ko fasawa. Can tunaninsa ya tsaya cak, yana sauraron sabuwar zigar da shaiɗaniyar zuciyarsa take ingizo masa. Ai ba wani abu ba ne ba, muddin ku iya takunku kai da ita, me ma a ciki? Za ku iya shirya masa gadar zaren da a ƙarshe za ku iya tsallakewa shi kuma ya afka ciki. Kawai ka shawarci abokiyar cin mushenka. Nan da nan ya ji zuciyarsa ta aminta da wannan zigar, domin kuwa baya jin zai iya haƙura da abin da yake son tunkara. Ko me zai faru kuwa, ba zai bijirewa shawarar wasu ba. Sannan ba shi da wata hanyar da zai haɗo kan manyan kuɗi bayan wannan. Shi dai ya sani cewa idan ya ce zai iya ƙasƙantar da kansa ya sana'a ƙarfi, ya yaudari zuciyarsa da take jaddada masa cewa ya fi ƙarfin aikinsa ko sana'a muddin ba aikin gwamnati ba ne ko kasuwancin da zai dinga cin ƙazamar riba. Wannan dalilin ne ma ya sababa masa mutuwar zuciya, ya zauna gida kawai baya aikin komai, sai yan dabarun sanya mutane a damuwa ta hanyar damfarar su, tunda aikin da yake ta kulafuci a kansa ya ƙi samuwa. Yana cikin wannan halin ta shigo falon a gajiye, bakinta ɗauke da sallama. Ba ta tsaya wata wata ba, ta finkice fingilallen mayafin abaya da ke jikinta, ta jefar akan kujerar falon. Da alamu ya gama takura mata, tana son damar samun ‘yanci daga ƙangin shi. Sannan ta ja zip ɗin abayar har ƙasa ta zame kafaɗunta. Nan da nan ɗamammun riga da wandon da ke jikinta suka bayyana. Kafe ta da ido yayi ko ƙyaftawa baya yi, har zuwa lokacin da ta sunkuya domin ɗauke abaya daga kan tayis ɗin da ta sulale. Kamar yadda aka yi wa wahayin ɗauke ido a kanta, da hanzari ya janye idanuwansa daga kan nata. Ba kuma komai ne ya saka yi haka ba, sai jin alamun wani ƙaramin ƙololo mai kama da kishi yana taso masa. Tun daga ƙasan maƙwallatansa har zuwa dogon harshensa. Dalilin hango ta da yi a cikin madubin hasashen shi, tana tsaye da wannan shigar kusa ga wani gardin suna tattaunawa. Baya zargin sun wuce gona da iri, amma dai sanin ko wace ce ita, ya sa bai yarda da ita 100% ba. Wannan dalilin ne ya saka ko kusantar ta bai cika sanyi ba da sunan auratayya. Duk wani gani-gani yake mata, sai dai ba zai iya rabuwa da ita ba, saboda tana iya ƙoƙarin ta wurin ganin ta cika muradun mafarkansa da ko ita bata sanya suke ba. Habibti, ki shirya na kai ki wurin gyaran jiki da kai. Nan da kwana 3 za ki raka ni wata unguwa. Ta tsinto muryarsa a daidai lokacin da ta gifta shi za ta wuce, riƙe da abayar a hannunta. Birki ta ci tare da waiguwa kaɗan.
Ta kalle shi da mabayyanin mamaki a fuskarta. Wata sabuwa in ji caca. Ta karanto a ranta, a zahiri kuwa ta ce, wace unguwa kenan? Yaushe muka fara buga wasan rashin yadda a tsakanin mu Habibti? Ni ne fa. Kin san kuwa ba zan cutar da ke ba. Gyaɗa masa kai kawai ta yi alamun gamsuwa da furucinsa. Duk da dai tana kokwanton hakan, amma a ɗaya sashen zuciyarta ta so ta yadda cewa abin da ya faɗa gaskiya ne, ba zai iya cutar da ita ba. Sai kuma wata zuciya ta raɗa mata cewa cutarwa ta nawa kuma? Mutumin da zai miki jagoranci zuwa ga fasikanci, mutumin da yake son ya ja linzaminki zuwa tafkin nadama shine abin amincewa? Baya ƙaunarki, kawai yana zaune da ke ne da wata manufa, amma sai an tona ake sanin abin da ke cikin ɗan tsako. Murmushin yaƙe kawai ta yi, ta dawo ta zauna kusa da shi. A ranta tana mai gamsuwa da cewa shi kansa abin zargi ne. Ta ɗiga masa ayoyin tambaya a fanni daban-daban na mu'amalarsu da ma rayuwarsu. To amma da yake ita kanta hankalinta ya fi karkata akan neman kuɗi ido buɗe, sai waɗannan abubuwa suka daina damunta. Ina ne zan raka ka? Me yasa zan yi da abubuwan da ka lissafa don yin rakiya kawai? Ko dai wani deal ɗin ne? Ta tambaya tana kafe shi da ido. Deal ne mai tsoka ma kuwa, kuma ke za ki fi amfana da shi. Amma yanzu ba na son ki sake tambayar komai. Naki yin biyayya ne kawai. Ta gyaɗa kai alamun gamsuwa cike da mamaki. Ta miƙe ta ƙarasa kusurwar falon. Da alamu ɗakin ta ta nufa. Ya bi bayanta da murmushin cin nasara. Allah ya kai damo ga harawa, ko bai ci ba ya yi biji-biji da ita. Ya faɗa a ransa, sannan ya miƙe a daidai lokacin da aka ɗaga kiran wayar da ya danna lokacin da suke magana. Hello Sala, ya zancen wannan camama kuwa? Tsuntsun ya faɗa tarko ko sai mun kafa masa sabo? Sala ya yi wata shaƙiyyar dariya yana faɗa. Au, wai ka yanzu jikinka bai yi la'asar ba? Ko ka manta da ƙyar muka sha a wancan karan ne? Ai in faɗa maka ko azahar jikina bai bi ballantana la'asar. To me za a fasa, mutuwa ko hisabin? Ni dai fa idan har akan zancen kuɗi ne to ba abin da ba zan iya aikatawa ba. Na san kana sane da wannan ko? Sala ya ƙyalƙyale da wata shu'umar dariya sannan ya ɗora da faɗar. Shegen bisa, na san ka sarai. Ina ga mahaifiyarka ce kawai ba za ka iya sayarwa ba ka karɓi kuɗi. Ato, kai ma dai ka faɗa. Yanzu zai idan Nu'aima ta fice gobe, zan zo mu gama haɗa ki murmura. Daga haka suka yi sallama ya kashe wayarsa, ya bi ta zuwa cikin ɗakin. Bayan kwana 4, a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 4:05, suka fito daga gidan shi da ita suka jero sai ƙamshi suke zubawa. Kowannensu ya ƙure a dakarsa. Ita Nu'aima ma sabon kaya ne fil a jikinta, wanda Salisu ne ya saye su a washegarin ranar da ya faɗa mata fitar. Sannan da kanshi ya kai aka yi mata arnan ɗinki ga les ɗin. Kuɗi ya zabke aka mata shi express domin kawai ya samu plan ɗinsa ya tafi daidai. Titi suka nufa suna shirin tare abin hawa. Tsayuwarsu da kamar sakan 10, wata farar dalleliyar mota ta tsaya a gabansu. Har suna shirin matsawa su ba da hanya aka zuge gilasan motar. Take Nu'aima ta sauke idanuwanta akan waɗanda suke zaune a gaban motar da sakakken baki. Kafin ta yi magana, matashi ta riga ta faɗa. Ausis, da zaki? Kin ga kuwa da wurinki za mu biya ni da angona. A'a, wa nake gani kamar Intisar? Salisu ya faɗa yana matsawa kusa da motar tare da washe baki. Da fara'arta ta mai masa da amsa. Ai kuwa dai ni ce dan uwa. Na kawo muku angona ne ku gaisa, duk da bana tunanin hakan zai yi wa wasu daɗi. Ta faɗa tana satar kallon Nu'aima ta wutsiyar ido. Shi ma Salis ɗin ya fahimci zance ta yaɓa wa matarsa, kuma yana lura da irin kallon da take yi mata. Don haka ya kawar da zancen da faɗa. Allah sarki, ai ko kin kyauta sosai, bari mu gaisa da shi. Ya dan sunkuya kaɗan jikin motar tare da duban Ma'aruf da ke hakimce a kujerar direba. Da fara'a sai ya ce, Sani fa ango, ka ce kai ne kake shirin yin wuf da ‘'yar uwanmu. Ma'aruf ya maido masa martanin murmushi sannan ya ɗora da, ai kuwa dai, kamar yadda kai ma ka yi wuf da ‘'yar shilar sistan mu. Shi da Intisar suka saka dariya, yayin da Salis yake ta murmushin yaƙe. Nu'aima kuwa tana gefe ta fuske. Ji take kamar ta damƙo wuyan Ma'aruf ta shaƙe shi kowa ma ya huta. Shi ko Ma'aruf ɗin yana kula da duk wani motsinta, da haka dama kawai yake jira da zai soka mata kibiyar baƙin cikin da ya yi mata tanadi. Salis ne ya katse masa shirin da ya ratsa da faɗa. Gashi ko kun zo muna shirin fita, abin hawa muke nema, ko da za mu koma ne ku sha ko ruwa ne? Intisar ta yi saurin katse shi da faɗa. A'a dan uwa, yadda sista ta sha miki ɗin nan da alamun fita mai muhimmanci ce a gare ta. Kuma kaga sai ba tare take kamar ma ba wurin ta muka zo ba. Ko kuma abokin yayin naka ya mutu laifi ne? Ma'aruf ya ƙara haska fuskar shi da shi'umin murmushi yana faɗa. Mai suna Abba ya abokin nawa ne. Ku yi haƙuri mun tsayar da ku a rana kuna gasuwa, idan ba laifi ku zo mu sauke ku idan kuna hanya ne. Sai a lokacin da Aima ta yi magana da irin muryar da ita kanta bata san tana da irin ta ba. A'a bro, kada ka damu. Bana tunanin hanyar mu za ta zama ɗaya. Kuma ma ai ma ba baƙin mota ba ne.
Ta ƙarasa da murya ƙasa-ƙasa. A ran Ma'aruf yana ta dariya yadda take nuna kishi tsantsa. A zahiri kuwa bai tanka ta ba. Sai ya kalli mijinta ya ce da shi, "Ina za ku je ne?" "Titin gidan gwamnati. Mu ma ta wuraren za mu bi. Zan kai amaryata ne gidan da za ta tare ni a unguwar mai Aduko. Ku shigo mu sauke ku sai mu wuce." Ba dan Nu'aima ta so shiga motar ba, haka Salis ya tilasta ta suka shiga gidan baya. Ba idan baya jin haushin Ma'aruf ba, sai dan baya son Intisar ta gano cewa yana da masaniya akan matsalar su ita da 'yar uwarta. Da ba dan haka ba ko motar zinari ce ba za su shige ta ba. A kallon farko da yi wa Salis ya gano irin mabayyanin kyawun fuska da surar jiki da Allah ya bashi. Shi a karan kanshi ya san Ma'aruf ya kere shi a kyau da gayu. Uwa uba idan aka zo fagen masu gidan rana. A haka da ya dinga jin wani abu mai kama da kishi yana neman yin tasiri a zuciyarsa. Sai bayan Ma'aruf ya tada motar suna tafiya ne, ya ji yayi nadamar shigo ta. Madubin hasashen shi kenan ya haska masa munanan hotunan da za su iya faruwa a duk lokacin da ya bari matarsa ta keɓe da wannan gaye ɗin. Sai kuma ya tuna zancen Sadiq na cewa ya ga matarsa da wannan gaye ɗin a wurin biki, hannunsu riƙe da juna, wata ilma ba iya hannun ya riƙe ba har da. Daidai nan ya ja wani uban tsaki da ya janyo hankalin dukkan mutanen cikin motar. Ita ma Nu'aima a ɓangaren ta, zaman motar kamar zama a magasar biredi ya zame mata. Zuciyarta fal tsoron abin da Intisar za ta iya sani game da ita. Shin ko Ma'aruf ya faɗa mata wani abu ne? Ta tambayi kanta, domin ko sam bata san Intisar da surutu ba. Ballantana hayaniya ko raini. Amma yau sai gashi Intisar tana yaɓa mata magana da ke nuni da cewa ta san wani sirrinta da ke binne. Lokaci zuwa lokaci take sharce gumi, duk da sanyin esin da ke busuwa daga gaban motar. Da sun haɗa ido da Ma'aruf ta gilashin gaban motar, sai ta wasa masa muguwar harara, shi kuma ya mata murmushin mugunta. A daidai titin da zai sada ka da gidan gwamnati ya sauke su suka hau abin hawa, ya ƙarasa da su inda Salis ke son kai ta. A ƙofar guest house ɗin suka sauka, sannan ya kira ogan shi ya ce sun ƙaraso. Ita dai da ido take raka shi, har zuwa lokacin da aka musu jagoranci zuwa babban falon gidan suka zauna. So take ta tambaye shi ina ne nan, sai dai bata samu damar hakan ba. Har zuwa lokacin da wani dattijo mai cikar kamala ya bayyana a gabansu yana murmushi. "Sannu ku da zuwa, fatan kun iso lafiya." Salisu ya karɓa yana risinawa. Ita ma yana yi mata inkiya da ta yi hakan. Amma saboda jiji da kai irin nata sai ta yi buris da shi tana ɗage kai da farar. "Sannu da fitowa, Alhaji." Wani abin da ta yi ba ƙaramin burge Alhaji Muktar ta yi ba, domin yana son mace mai jiji da kai. A ganinsa ita ce irin matar da ya dace ya aura, wacce ba za ta saki fuska talakawa su raina ta ba. "Malam Salim, ko za ka ɗan ba mu wuri? Ina so za mu yi ‘yar magana ne." Ya ce da Salis. Cikin ladabi irin na neman shiga, Salis ya ɗan sunkuyar da kai yana faɗan, "Ba damuwa ranka ya daɗe, zan jira ku a waje." Naima tana shirin rufa wa mijinta baya. A lokacin da take ta mamakin jin sunan da aka kira mijin nata da shi ya amsa. Alhajin ya ce da ita, "Ina za ki kuma, Gimbiya?" "Bin su zan yi don ban ga dalilin." Kul Nu'aima, ki tuna alƙawarin mu, za ki min biyayya a komai na umarce ki. Ba nuna sanayya a fagen. Salisu ya tari numfashinta. Sarai ta fahimci nufin shi, wannan ma irin harƙallar da suka saba ne. Amma abin da bata fahimta ba, me yasa ya ɓoye mata tun daga gida? Bayan shi da ita kar ta san kar ne, kuma Bahaushe ma ya ce ba a ɓoye wa abokin cin mushe wuƙa. A haka tana kallo ya fita, bata sake yunƙurin bin shi ba. Haka kuma bata zauna ba balle ta yi magana. Sai shi ne ya kalle ta fuska ƙunshe da murmushi ya ce, "Ki zauna mana 'yan mata." "Na zauna in maka me?" Ta faɗa tana taɓe baki tare da kawar da kai gefe. Wuri ya nema ya zauna a kan lallausan kujerar falon. Har a lokacin murmushi kan fuskarsa bai ɓace ba ya ce da ita, "Yi haƙuri ki zauna 'yan mata." Ya nuna mata kujerar da ke fuskantar shi da hannu, sannan ya ɗaura da, "Na fahimci yayinki bai sanar da ke komai ba lokacin da za ku taho. To ni zan miki bayanin komai." Sai a lokacin ta zauna tana ci gaba da ɓaɓɓata rai tare da ɗage kai. "Yau kwana 4 kenan da na yi tozali da ke a cikin cunkoson ababen hawa. Sanadiyyar traffic light da ta tsaye da mu. Na bi bayan ku a nan na samu damar ganawa da wannan yayin naki da na gan ku tare. Na so ya kiran ki a lokacin mu tattauna a mutunci a ƙofar gidanku. Amma sai ya nuna min kamar da matsala na bari sai kawo ki." "Yayana kuma? Waye yayin nawa?" Ta faɗa ƙasa-ƙasa da alamun mamaki zane a taswirar fuskarta. A lokacin da ta ji ya ambaci kalmar yayinta, ashe bata ga komai ba, kallo na gaba. Tana tsaka da mamakin ta jiyo Alhajin yana faɗa, "Ban san dalilin shi na yin haka ba, amma ni ina buƙatar ganin ki domin mu daidaita kanmu ne. Ba na son aure ya wuce wata 2, idan ya yi jinkiri ya je wata 3." Jin ya ambaci kalmar aure ya sa ta buga ƙirji ta miƙe tsaye tare da zazzare ido. "Aure kuma?"
Ta furta da tsananin mamaki a muryarta. Binta ya da kallo yana aika mata saƙon murmushinsa kafin ya ce, "Na yi mamakin dalilin da ya sa yayanki ya ɓoye miki zancen aurenmu. Bayan ya riga ya faɗa mini ba wata matsala, ki amanarsa ce kuma ya bani. Idan kuma ruɗewa ne kika yi, to ki kwantar da hankalinki. Ni ɗin na a shirye nake, ba na buƙatar komai daga gare ku face ke kanki. Ya riga ya sanar mini cewa ku marayu ne, a gidansa ma kike zaune." Tun lokacin da ya tabbatar mata zancen aurenta da suka yi da Salis, shak ya kama ta. Da ta ji irin ƙaryar da ya shirga ta wai su marayu ne kuma, ta ji ranta ya soso. Lallai ma Salis ɗin nan. Sai yanzu na sara lamarin son zuciyarsa. Ashe zai iya yadda ya ɗauke ne ba wani? Ko dai yana kwaɗayin abin duniya ta mantar da shi waye da kuma meye matsayin kuskuren da yake shirin aikatawa. Ina ta magana kin yi shiru. Zancen da ya yi ne musabbabin farautota daga duniyar firgici da mamaki. Kasa zama ta yi domin Allah Allah take ta bar wurin kuma ta sami keɓancewa da Salis. Domin ta ji ta aka fara dama wannan ƙazantaccen kunun da yadda zai shayu. Amma ba ta son Alhajin ya fuskanci gaskiyar lamari, don haka ta ce da shi, "To ba damuwa Alhaji, sai dai ni ɗin mai tsadar gaske ce kuma ba za ka iya saya ba." Ta faɗa da nufin latsa shi, ta ji nauyin aljihunsa, domin ta hakan ne kaɗai za ta gane idan deal ɗin zai yiwu. "Zan iya mana, daga kan naira miliyan 1 zuwa 20. Ki faɗi ko nawa ne sadakin ki zan ba da. Hakanan bana buƙatar ko cokali da sunan kayan ɗaki, balle wata abu wai ita gara." Furucin shi ya girgiza ta har ya haifar mata da zancen zuci. Lallai za a mori a nan. Da alamu wannan mutumin ne cikon mafarkaina, amma ta yaya? Lallai da jan aiki a gabana. Kwantar da murya ta tana mai haske shi da wani shu'umin murmushi. Irin wanda takan yi a duk lokacin da take ƙoƙarin farauto ɗaya daga cikin ababen harinta, sannan ta ce da shi, "Shikenan Alhaji, za mu gani idan kana da rabo a nan. Yanzu dai mu yi musayin lamba, zan tafi ma ƙarasa zancen a waya." Daɗi ya ji har cikin ran shi, domin ko gani yadda ta hau ya saka shi yin zargin ba zai samu kanta da wuri ba. Sai ga shi cikin sauƙi ya samu. Bai Musa mata ba, ya aikata kamar yadda ta faɗa. Yana mai kallon ta ido cikin ido. Yana ƙara jin cewa lallai shi ba zai iya ba in ba ita. Shi sai ya gama kamar kallon tsoro ya yi mata a ranar da ya fara tozali da ita. Sai a yanzu ne ya fara ganin kyawu da baiwar yalwar jikin da Allah ya mata. Komai nata ya yi masa cif cif. Ita ce irin matar da yake burin aura. Bayan siffofi ma ta mallaki wasu ɗabi'u da yake so a tattare da mace, wato izza da jin kai. Bandar ɗin 1000 ya ciro guda biyu ya ajiye mata. Duk da cewa ba ta kawaici a ɓangaren kuɗi, amma yau sai ta samu kanta da gwada izza, ba idan ba ta so ba, sai don ta ƙara kankaro mutuncinta a idanuwan shi. Sannan ta ɗauka ta zuba su a cikin jaka. A hanzarce ta fice daga falon kamar za ta wuce ƙafarta. Dan sauri ta same shi a kwaridan da zai sada ka da waje. Alhajin yana biye da ita a baya. Daidai lokacin da Salisu ya tashi daga kan ɗan teburin jira mai kyau da ke ajiye a wurin. Ya nufo ta da sassarfa ne ji murya Alhaji Muktar yana faɗar, "Ɗan zo ko Salim." A kan idanuwan da Alhaji ne ya ga masa rabon shi. Salis sai ƙara babbakewa yake, wai don kada ta ga ko nawa zai karɓa, ta yi sama da faɗi da abin da ta samo musu. Kai, wannan wane irin miji ne? Ni kam ban taɓa ji ko a labari miji irin Salis ba. Ashe miji san baya kishin matar shi? To masu sauraro, domin jin yadda ta ci gaba da kayawa, ku tara da ni a zuwan kashi na gaba. Kafin nan nake cewa.